Sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Shirin Ina Muka Dosa shiri ne da ya saba kawo muku ci gaban al'umma, matsalolin da suke damun al'umma da hanyoyin da ya kamata mu bi don ganin mun magance su. Sunana Saratu ‘Yan Babaji, ni na saba gabatar muku da shirin. A tare da ni akwai baƙuwar mu ta saba shigowa wannan fili, Sayyida Khadija Jibril Zorolo. Sayyida, barkamu da shigowa. Ya gida?
Yauwa, barka. Lafiya, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya kwana biyu, ya sanyi? To Allah ya mana taimako da jagora.
Amin, amin, amin.
Maudu'in da za mu tattauna a yau shine maƙwabtaka. Ku biyo mu ku sha kallo lafiya. To Sayyida, kin ji maudu'in mu na yau.
Na'am, na'am,
Maƙwabtaka. Ita wannan kalmar gundarinta me ake nufi da ita maƙwabtaka?
na'am. Haka ne. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To haƙiƙa in aka ce kalmar maƙwabtaka, to maƙwabtaka dai kamar yadda kowa ya sani, maƙoci da maƙoci shine wanda za a ce za a zauna tare kenan.
Eh, eh, eh,
Yauwa, ko ga gida ga gida, ko maƙoci a gadon asibiti ga gadonka ga na maƙocinka, ko kuma a maƙoci ne a jirgin sama, ko kuma a maƙoci ne a napep, ko kuma a maƙoci ne a shagon kasuwa, ko kuma a maƙoci ne a rumfa, ko ga rumfar wane ga rumfar wane, ko ga shagon wane ga na wane, ko kuma a maƙoci ne a unguwa, shine maƙoci.
eh, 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 na'am. Eh, mm,
Sannan kuma maƙoci an ce malamai inda suka faɗa suka ce daga inda kake gida, misali mu fara ɗaukan misali maƙwabtaka na gida. Idan aka ce maƙoci, to malamai kamar yadda suka faɗa sun ce gabas gidaje 40,
mm, mm,
arewa gidaje 40, kudu gidaje 40, yamma gidaje 40, to waɗannan dukansu maƙotanka ne.
yamma. Mm, mm, mm,
Kamar dai yadda malamai suka faɗa sun ce kowane gefe gida 40. Abin da ya shafi waɗannan da kuke tare gida 40 ɗin, to ya shafe ka, maƙotanka ne. To wannan ita ce maƙwabtaka ta zahiri, yau wanda kowa ya riga ya sani.
mm, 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 eh,
Yau maƙwabtaka kala kala ce kamar yadda na yi bayaninta.
bayani.
Na ce akwai maƙwabtaka na unguwa, misali a ce wane muna unguwa ɗaya ai maƙocina ne, ko kuma ai wance ai maƙotanmu ne misali.
Mm,
Yau to kuna kurkusa kenan da juna.
mm, mm,
To ko kuma idan mutum ne kamar misali a kasuwa, kamar mazajen mu haka misali, zai ce ai ga rumfata ga ta wane a kasuwa, to maƙocina ne a kasuwa.
na'am. Eh, ai maƙocina ne a kasuwa. Eh,
To wani kuma zai ce ai maƙocina ne misali mun taɓa zaman asibiti ga gadona ga nashi, mun taɓa maƙwabtaka amma a gadon asibiti misali.
ga nashi. Eh. Mm,
Wani kuma zai ce ma aikin haji ne ga ɗakin mu ga nasu, ko kuma a ɗakin mu ɗaya maƙocina ne a wajen aikin haji, ko wani tafiya na kasuwanci, ko za a tafi misali irin garuruwa ko irin neman kuɗi haka, a ce ai kun tafi tare maƙocinka ne dai na tafiya na wannan lokacin.
mm, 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 mm.
To kin gani kowane maƙoci yana da irin nashi matsayin kenan.
Eh,
Amma maƙoci wanda ya fi zama shine maƙoci mai ƙarfi, shine wanda kuke tare gida ga gida ga gida.
ga gida, eh,
To wannan gaskiya shine babban maƙoci, saboda shi kin gani ana rayuwa tare.
eh.
Su waƴancan maƙotan akwai lokacin da za a rabu da juna na ƙanƙanin lokaci ne yauwa.
Za a rabu na ƙanƙanin lokaci ne. Eh.
Amma shi maƙoci na unguwa na ga gida ga gida, to haƙiƙa wannan shine maƙoci na musamman. Eh, wannan shine maƙoci na musamman, kuma shine wanda ya zamana kama fi ba wa ka fi ba shi haƙƙinsa fiye da kowane maƙoci.
Mm,
Yau saboda shi zama ne na illa ma sha Allahu, na sai mutuwa, yauwa, na sai mutuwa ko canjin muhalli ko kuma wani abu daban.
mm. Haka ne. Sai mutuwa ko canjin muhalli. Eh.
Yau a ce misali ana taron gida ɗaya amma kuma kai ikon Allah sai ka tashi sai kuma ka bar magarin, sai sana'a ta canja, ko kuma dama kai matafiyi ne misali.
Mm, mm.
To kin ga amma a ce maƙoci na ga gida ga gida, to gaskiya wannan irin shi da ake so kai kyakkyawar alaƙa, yauwa, kai kyakkyawar ƙulla alaƙa ta zumunci ta kyautatawa tsakaninka da wannan maƙoci.
Na'am. Ma'amala. Eh. Mm, mm, masha Allah.
Yau idan aka ce kalmar maƙotaka to ita ce wannan.
Mm. To Sayyada, wasu hakkoki ne na maƙoci akan maƙocinsa?
Na'am. To gaskiya maƙoci da maƙoci akwai haƙƙi mai girma.
Mm.
Tunda ko kin gani Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani ai ya faɗi ma zancen maƙotaka ko ya ce wal jaril junubi, yauwa, ya faɗi maƙoci na kusa da kuma maƙoci na nesa.
Eh, na nesa.
Allah duka ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya yi magana maƙoci da maƙoci.
Mm,
Allah ya yi magana a Qur'ani mai girma, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana a cikin hadisai.
Wasallam. Eh.
Annabi ya yi magana sosai sosai, har ma yake ce a cikin wani hadisi sallallahu alaihi wasallama, wani sahabi ne, duk da sunan sahabin ya kwanta min, sai ya ce wata rana na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsaye a cikin zafin rana.
Alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
A zafin rana ya ce na ga Annabi yana tsaye. Yace sai na gan shi da shi da wani suna tsaye a cikin zafin rana, kuma kisan kamar irin wajejen Larabawa, irin kamar Jaziratul Arab sun fi mu zafi.
Mm. Eh, suna da zafi, eh.
Yawa, to irin wannan zafin, irin ana cikin tsananin zafi. Yace sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da wani, ya ce suna tsaye a zafin rana suna ta magana, suna ta magana, suna ta magana. Yace har na ji a zuciyata, yaya mutumin nan zai kaman wahalar da Annabi ya tsaye da shi sallallahu alaihi wasallama a cikin rana.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin rana.
Sai shi sahabin, kin san soyayya da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na al'ummarsa da muke son shi, duk wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kaman a cikin wani yanayi muna jin abin a cikin zuciyarmu, to musamman kuma masu da suka zauna da shi sallallahu alaihi wasallama.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Sallam. Sosai. Mm. Da shi sosai.
Sai ya ce sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan tsananin zafin. Ice shi Allah sai bai bashi iko ya karasa ba. Ice da dai ya gansa suna wannan maganar, ice to sai ya ja gefe haka, sai ya tsaya kaman ya dan fake kaman a gefe.
Mm. A gefe. Eh.
Ice ya jira su, ya jira su, ice can sai suka rabu. Ice da suka rabu shi kuma sai ya isa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da suka isa sai ya ce ya Rasulallahi, na ganka da wani kuna tattaunawa, ban samu na ƙaraso ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙaraso ba.
Sai ice ai ku da ka ƙaraso da kun gaisa da Jibrilu. Ice Jibrilu ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Masha Allah, sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ice ai Jibrilu ne.
Mm.
Ice maganar makoci yake min.
Mm.
Kin ga a rana fa aka tsaida Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ice ai Jibrilu ne, da ka ƙaraso ice da kun gaisa. Ice magana ya dinga min akan makoci, maganar makoci, wasiya yake ta yi a makoci.
Mm.
Ice da ya dinga mar wasiya akan maƙwabtaka, ice sai da yayi zaton, inji Annabi ya ce sai da na yi tunanin na yi zaton makoci zai ci gadon makoci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za a ce to idan wannan ya rasu to wannan ne ma zai ci gadonsa, saboda girman maƙwabtaka.
Mm. Girma, eh.
Kin ga da inda aka tsaida Annabi a cikin rana, to ashe ko maganar babba ce.
A rana, sallallahu alaihi wasallam. Babba ce sosai.
Eh, to wannan hadisi ingantacce ne, hadisi ne daga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ana nuna mana girman maƙwabtaka ne don mu san me haƙƙin makoci a kanmu, ko ba haka ba?
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Haƙƙin makoci kamar yadda kika tambaye ni, yau haƙƙin makoci akan makoci haƙƙuna ne masu yawa, Malama Saratu.
Eh. Na'am.
Na farko shine ka masa ma gaisuwa, kar makoci a ce ya fito. Kamar yanzu misali Malama Saratu, sai kika fito, ni kuma sai na aka ma ban ganki ba, na nuna ma ban ganki ba.
Na'am.
Idan yanzu zaki ga yanzu yawanci haka mutane suna da irin wannan ɗabi'un.
Haka ake yi. Eh. Ana yi.
To na farko ma ka sake wa makoci ma fuska. Idan makoci ya fito ba kar ka jira sai ya gaishe ka, kai idan kai ne ka fara ganin shi, ka je ka fara gaishe shi.
Mm.
Maganar gaisuwa da muke gani wai kaman ba wani abu ba ne, wallahi maganar gaisuwa tana ƙara mutum daraja a gurin Allah, tana ƙara mutum kuma kwarjini, kuma yana ƙara wa mutane soyayya, tunda Annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallama.
Ba wani abu ba. Sosai. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
A wani hadisi ya ce, shin ba zan gaya muku abin da zai shigar da ku aljanna ba zan shin ba zan gaya muku abin da zai kai ku aljanna ba? Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi muna so. Sai ice to shine imani da Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice shin ba zan gaya muku abin da zai kai ku aljanna ba? Ice to shine imani.
Mm.
Kuma ba zan gaya muku abin da za ku yi imani ba sai kun yi su. Ice ba za ku yi shiga aljanna ba, kai hadisin Allah na tuba, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun yi soyayya, ba za ku yi soyayya ba ice sai kun yaɗa sallama a tsakaninku.
Mm. Mm. Mm.
Malama Saratu, yanzu a ce misali mutum ya fito, wance ta fito, wance ta fito, sai ya zamana kowa yana ganin ya fi kowa. To kin ga ina wata soyayya za ta shiga?
Eh, girman kai babu.
To
Girman kai, wannan na jira a gaishe shi, wannan na jira a gaishe shi.
wannan yana jira a gaishe shi. To kin gani ta nan ai babu wani magana kuma soyayya.
Babu.
Ko da yara ne aka ce an ɗan rurruƙo yaran, yaro ya ga waccan ta fito, waccan ta fito, ita ma misali ta ɗan riƙo yaro, ke ma kin ɗan riƙo yaro, sai yaran sai suna kallon mu, sai suka ga kamar misali ni da ke kin ɗan riƙo yaro haka mai ɗan wayo, ni ma na ɗan yi riƙo ƴar yarinya mai ɗan wayo, sai suka ga duka mu ban mu jitu ba, ban mu wani kula juna ba, kowa iya jira yana nunawa ma shi ba ɗan uwan kowa ba ne.
Mm. Mm. Mm.
Dan Allah ta yaya yaran mu za su yi soyayya?
Gaskiya.
A kin ga yaran ma za su ɗauka su ba ƴan uwan juna ba ne.
Haka ne.
Amma misali ko yaro ne ma misali ya ga kina mu'amala da wani, sai ki gani misali ko yaro mai kiwa ne, sai ki ga baya yadda da kowa sai wanda ya fi ganin shi da Uwarsa.
Mm, sosai.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
In kin ga yaro yana yadda da wani, to ya ga shi wai yana alaka da mamansa ne.
Da maman shi.
Ko miki wai yaro in ya ga wanda yake ganin ta da mamansa, sai ki ga ya fi son yan gidansu wanda ya fi ganin su da mamansa.
Mm. Haka ne. Maman shi.
To gaskiya maƙwabtaka ana so a dinga kulawa da gaisuwa. Yau kar ya zama na makoci bai san haƙƙin makoci ba na irin wannan ba, misali na gaisuwa. Kar makoci ya fito ya kau da kai.
Mm.
Ai sahabbai sun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana komai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kafin ya zama mu shiga maudu'in maƙwabtaka din, mu dan taba ma magana akan maganar sallamar.
Mm.
Yawwa, kin gani?
Ni ma dama zan tambaye ki in ce ya ya kamata sallamar ta kasance a faɗakar da al'umma.
Yawwa, na'am. Na'am. Na'am, na'am.
Tunda kin ga akwai, kar in kawo hadisin ba wani sanin shi ne sosai ba, da wanda yake tsaye da wanda yake zaune wa zai gaida wani, da mai tafiya da wanda yake zaune wa zai, kin gane?
Aya. Na'am, na'am. Eh, na'am, na'am. Na'am. Na'am, na'am. Eh, na'am, na'am, na'am.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya koya mana komai, duk dan dai a zauna lafiya. Duk da dai yanzu an ɗauko kashi ɗaya ne daga cikin maganar haƙƙin maƙwabtaka, shine misali kaman yaɗa sallamar na juna wa juna.
Mm. Mm. Mm.
Yau to kin gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya ce na zaune, ai ya ce mai tafiya a ƙafa shine zai yi wa wanda yake zaune sallama.
Mm.
Mutum misali ya zo yana tafiya a ƙafa, sai ya ga mutane akan dakali ko a benci, to shine zai ce salamu alaikum, ya gaggaishe su sai su amsa.
Mm. Assalamu alaikum. Mm.
Mutumin da yake mota shi kuma ko da hon misali salamu alaikum kaɗan ɗaga wanda yake shi kuma tafiya a ƙafa.
Mm.
Kin ga Annabi ya koya mana sallallahu alaihi wasallam, tunda lokacin sa ai da abin hawa ba suna da raƙumai ba, suna da dawakai, suna da akwai jaki ma a lokacin, ai duk abubuwan hawa ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne, haka ne, dawakai sosai.
To sai ce wanda yake kan abin hawa shine zai yi wa mai tafiya a ƙasa sallama, wanda yake tafiya shi kuma a ƙafa shine zai yi wa na zaune sallama.
Mm. Mm. Na zaune sallama.
Ice kuma ƙarami shine kuma zai gaida babba. Sannan kuma ice jama'a kaɗan ita ce za ta yi wa jama'a masu yawa sallama.
Masu yawa sallama.
Kamar yanzu ni da ke ɗin a ce mun taho sai muka ga kamar jama'a sun shigo unit na suna da yawa, to ni da ke ne za mu gaishe su saboda sun fi mu yawa.
Mm.
Kin ga Annabi duka ya koya mana.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
To sahabbai saboda su dama Annabi malami ne na duniya gabaki ɗaya, to akwai abubuwa da sai su mata tambaya.
Mm.
Sai suka ce ya Rasulullah, to idan kuma kamar ni da ke mun zo wucewa, kamar wane da wane sun zo wucewa sai suka haɗu, ba wani mai abin hawa, ba wani mai tafiya da kafa, ni da ke ne muka haɗu kawai mun zo wucewa sai muka haɗu.
Eh. Eh. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wanda ya fi wani girma a gurin Allah shi zai fara sallamar.
Mm.
In ke kika fara ce ma assalamu alaikum kin fi ni a gun Allah. To mutane a dubin da ba su sani ba kenan.
Gaskiya.
Eh, sai kiga kowa yayi haka. Wani ma kina ina wunin yana kau da kai.
Eh. Yana kau da kai, yana ansa maka sama sama.
Eh, wai ba yana amsawa sama sama.
Ko irin wannan gaisuwar zaki ga ki ce wa mutum irin kamar da safe ina kwana, sai ya ce miki ina gajiya.
Na'am. Eh, na'am, shikenan.
Shikenan fa. Kuma ni a tunanina duk wanda ka ce mishi ina kwana, ai akwai sauran gaisuwa da take tafe.
Eh, sosai sosai haka ne.
Ya ce maka ina gajiya kamar ya guntsile maka, kamar baya buƙatar gaisuwar.
Ya yanke abin ne, kar a yi da yawa, baya zai da lokaci.
Eh.
Eh, kamar bai da lokacin ka kenan. To kin gani irin wannan mutane ba su sani ba ne. Amma ga yanda Annabi ya shirya mana rayuwa.
Mm.
Tunda ai ya ce ma ba za mu shiga aljanna ba sai mun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun yi soyayya. Yace ba zan kuma gaya muku abin da za sa ku yi soyayya ba. Yace afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakaninku.
Bainakum. Mm.
Za ki ga malama Saratu ko a cikin yaranka ne, kamar yanzu a ce ina da yara ai wallahi sai ki ga mutane za ki ga sun fi son wanda ya fi gaishe su.
Haka ne, haka ne.
Sai ko da ma ba su ganka ba misali, ai ko da sun ganki za idan sun ga mutumin da ya yake mai gaishe su sai ce ni ko ina wance me gaida mutane.
Eh, mai gaisuwan nan. Eh, sosai.
Akwai wata yarinya malama Saratu kwanaki a layin mu ta rasu. Wallahi yarinyar nan duk wanda ta gani yarinyar nan sai ta gaishe shi, saboda ita ranar da aka ce an rasu wallahi wasu ma ba saboda iyayen suka je gidan ba, tana cewa ai yarinyar ce mai kirki.
Mm. Ayya. Sabida ita ne.
Wasu ma za ce ba mu san iyayen ba, amma duk inda ta ganka yarinyar nan a ba ta da lafiya tana jinya, sai ta tsaya wance ta ɗaga miki hannu ko da kina tahowa irin kafin ki ƙaraso ba ta da lafiya fa.
Allahu akbar. Sai ta gaishe ka. Allah sarki. Allahu akbar.
Wallahi malama Saratu sai ta tsaya kin gangaro sai ta gaishe ki sannan sai ta tafi.
Eh.
Ai da ta rasu ko baki ga yabo ba ga jama'a gidan nan. Wasu ma ba su taɓa sanin iyayenta ba sai lokacin rasuwanta saboda gaisuwa.
Allahu akbar. Sai lokacin sabida gaisuwar ta, eh.
To kin gani ita gaisuwa tana jawo mutum soyayya. Kuma ga hadisin Annabi abin da ya faɗa, ya ce ba za ku yi shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun yi soyayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace to ba zan kuma gaya muku abin da zai sa ku yi soyayya ba.
Soyayya ba?
Yace ku yada sallama tsakaninku.
Yaɗa sallama tsakaninku.
Haka Annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To gaskiya abin da ya zamana a ce makociya wa makoci shine isasshiyar gaisuwa.
Mm.
Eh, amma kar makoci ya fito ya dinga wani ɗaɗɗaure fuska, wani ma misali za ki gani yana wa'yansu abubuwa, wani ko a ce Allah ya bashi yar dama ko na arziki ko na ilimi ko wani matsayi ko wata ɗaukaka, sai kuma ki ga wai gaisuwa ma shi fa wancan ɗin ya zo ma zai gaishe shi, shi kuma yana yankewa yana yawwa yana nuna ma baya so ya gaida ma wancan ɗin.
Mm. Ko na wani matsayi. Mm. Yana a daƙile.
A ce shi wancan ɗin ma fa, a ce misali wannan ɗin ne ya fara gaishe shi, wancan ɗin ya taso zai gaishe shi, to shi kuma wannan ɗin ma fa an biyo shi fa za a gaishe shi, amma kuma sai ya dinga nuna wa'yansu halaye daban.
Mm. Ɗabi'u marasa kyau wanda kuma ba mu san me gobe za ta zama ba.
Eh, haka ne, haka ne sosai sosai, an yi yafi dubu nawa yau.
Yau in kai ne, gobe ba kai ba ne. Mm.
To mutane yawanci ba a ganewa ne. To sai haƙƙi na biyu kuma Kar ka ci abinci maƙocinka ya kwana da yunwa, Malama Saratu.
Mm.
To kin gani yanzu abubuwa ma haka ne sosai.
Wayyo Allah, kuma sai ya da abin da yake faruwa kenan wallahi. Wasu kiga suna almubazzaranci da kuɗi amma maƙoci kuma sun sani bai ci ba.
Haka ne. Haka ne sosai.
'Ya'yan shi na gida ba kuɗin makaranta.
Haka ne.
Ana fama da jinya a cikin gidan shi ba kuɗin zuwa asibiti, abubuwa dai da yawa.
Haka ne. To kin gani wannan ma haƙƙi ne na maƙoci. Misali a ce da maƙoci kar ya ƙoshi, dan Annabi ma ya ce ba ma mai imani ba ne. Duk mutumin da zai ƙoshi maƙocin shi ya kwana da yunwa ba mai imani ba ne ma.
Gaskiya, gaskiya,
Yaya za ka tara abinci kai ka ƙoshi, wancan yana jin yunwa kuma maƙocinka ne, idan ya rasu fa? Akwai haƙƙuna fa da ranar ƙiyama Allah zai mana hisabi wanda wallahi baka san hawa ba ma baka san sauka ba.
gaskiya.
Akwai mutumin da zai kawo ƙara gurin Allah ya ce ya Ubangiji na wuce wane yana kallo na ina jin yunwa, yana da iko ya taimake ni, Allah bai taimake ni ba. Allah ka karɓar min haƙƙina, rana Allah zai karɓar masa haƙƙinsa. Wani ya kawo ƙara ya ce Allah ya wuce ana cuta ta, yana da iko ya tsaya ya karɓar min haƙƙina, Allah bai min ba, Allah yau ka ƙwatar min haƙƙina, Allah ka min hisabi.
Mm-mm.
Haka za a yi taɓa mutane hisabi na juna kawai, na junansu kawai tsakani tsakani.
Mm.
Wani ma zai ce Allah wucewa ya zo ya ga ana cutar da ni, Allah yana da ikon ya hana, bai hana ba, Allah ka karɓar min haƙƙina.
Amma bai hana ba.
To kin gani irin wa'annan abubuwa. To mu kuma Malama Saratu ma musamman kuma a ce ma ga maƙocin.
Mm, gaskiya, gaskiya,
Ya za a ce kana cikin walwala, kana cikin jin daɗi, a ce maƙocinka yana kwana da yunwa.
gaskiya, gaskiya.
Kuma sannan akwai waƴansu ɗabi'u ma wanda ya kamata ma a nan ma ya zama na wajibi a jawo mutane kunne.
Mm.
Yau musamman ma masu ɗan hannu da shuni.
Eh,
Yau saboda kin gani yanzu ana cikin wani irin ƙarni. Ya kamata yanzu a ce misali duk da dai akwai mutanen kirki, yawanci ina faɗa ba a rasa nono a riga.
gaskiya. Akwai, akwai, akwai sosai.
Akwai mutanen kirki. To mutanen kirki a koyaushe suna taimakawa. Wani kuma Malama Saratu ma sai ki gani ya aika a taimakon wanda zai je kai taimakon ne kuma a nan matsalar take.
Sai ya riƙe, ungo bayar, sai ya handame.
Yauwa, a nan matsalar take. To kin gani a ce misali yau maƙocinka, mun gama da maganar kar ka ci abinci ka ƙoshi, shi bai ƙoshi ba.
Mm, mm.
Za ki ga akwai wallahi wata rana Malama Saratu wata ta taɓa gaya min. Ta ce min maƙoci ita mijinta irin yana tafiye-tafiye sai ya zamana gidansu ɗaya.
Na'am. Eh.
Ta ce min wallahi sai ya dan ma in gani. Ta ce sai su zo wajen wanke-wanke sai a ajiye miya wai za su zubar. Ta ce sun tabbatar kuma ba mu ci komai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ce idan aka zo wanke-wanke sai mama sai ta fito irin daga dara, wannan miyar fa ku zubar, tana kallon ita waccan ɗin kuma mijinta baya gari sai ya musu irin aiki kuma ga yara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laifi biyu.
To kin gani, to irin wannan,
Ga na rashin sauke hakkin maƙoci, ga na almubazzaranci.
to kin gani haka ne.
Ka zubar da abinci?
To wannan bai yi ba. Maƙota yawanci za ki gani abubuwan irin wa'innan ɗin suna faruwa.
Gaskiya.
Sannan kuma sai wani haƙƙin kuma da zan ƙara faɗa shine haƙƙin zaman 'yan marina da ake yi irin na yanzu.
Mm.
Me zaman 'yan marina?
Mm.
Annabi ya hana mu. A cikin hadisi ba ya jajja mana kunne ba, ice kada ku yi bincike, kada ku yi laɓe, har da laɓe annabi ya hana mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kar ka wa mutum laɓe, misali ka zo ko kishiya da kishiya irin mutum ya fito kawai sai ya ji irin ko wance da mijinta suna magana sai ya tsaya ya kasa kunne, ko kuma a wance ce ta yi baƙuwa sai ya tsaya a kasa kunne. Ai da annabi ba ya hana ba.
Maƙociya.
To a cikin wannan shine ya ce kada ku yi kuma zaman 'yan marina.
Mm, sallallahu alaihi wasallam.
A cikin wannan hadisin ya kawo abubuwa kusan guda biyar a cikin wannan hadisin.
Na'am. Mm.
To na ƙarshe sai ya ce kuma kada ku yi zaman 'yan marina. Me zaman 'yan marina? Irin zaman yanzu na makwabtakan yanzu Malama Saratu.
Mm, na'am.
Sai kiga yanzu misali a irin unguwoyin nan ko kuma a ko ina ma sai kiga mutum ya ji awo ƙofa an kukkulle ko ina, makocin shi bai san halin da yake ciki ba, shi ma bai san halin da makocin shi yake ciki ba.
Gaskiya.
Wani lokaci ma sai ki gani wata ma sai dai a buɗe ma ƙofa a ce ba ta da lafiya, wata ma tana kuda yarinya karama ma bata san inda za ta yi ba, ba a sani ba.
Mm. Ba a sani ba. Eh.
To kin gani irin wa'annan annabi ya hana shi ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haƙƙinka ne ka san me makocinka yake ciki.
Mm.
Amma baka ji motsin shi ba ka kwankwasa ƙofa kai sallama.
Tambaye shi yaya.
To yanzu kuma kin gani wata irin rayuwa ce yanzu da ake ciki.
Eh, gani ake kamar cinyewa ne, burgewa ne kana killace a guri ɗaya.
Haka ne. Eh, kana killace a guri ɗaya kai ba ruwanka da kowa. A'a, akwai inda za a ce ba ruwanka da kowa din yafi maka alkhairi.
Mm. Mm.
Kaɗan ja bayan, ai annabi ma ya koya mana ya ce ma in za ka yi soyayyar i kaɗan, in za kar ka tusa wa mutum kai ta mai kai ta mai, kin shiga ɗakin mata kin koma gidansa an jima kin shiga da yamma suna girki kin zauna a bakin kicin kuna hira.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To ai kin ga wannan bai yi ba.
Bai yi ba gaskiya.
Yau wannan bai yi ba. Akwai jan aji, akwai inda zaka kame kai ma ka zama kamilin mutum.
Gaskiya.
Yau kar ka zama ka kuntata wa mutane, wani lokaci ma mutum yana nema ya sake ka hana shi. To irin wannan bai yi ba. Amma kuma irin wannan zaman yan marnan annabi ya hana.
Mm.
Ba ma ɗabi'un musulunci ba ne, ɗabi'u ne ma fa na Yahudawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, na Yahuda sosai.
Bature ne yanzu, bature misali za a kawo bature unguwan nan.
Mm.
Wallahi bature ina ga da za a kashi yanzu aiki daga America ko Ingila, a ce akwai wani bature a nan. Bature ina ga zai iya shekara 7 a unguwan nan ma bai san waye na kusa da gidan shi ba.
Mm. Haka ne, ba abin da ya dame shi, eh.
Ai bature ne mai yin wannan ko ba haka ba? To kuma dama su ga inda suka yi da Allah. Dama su yawanci ya tsitsine musu a Qur'ani, ya ce su ne ma aka mai da su aladu, Aka bi da su yake lissafi, idan zai misalin kare da su yake yi, in zai misalin jaki da su yake yi, in zai misalin alade da biri, duk su ne aka mamai da su, ko ba haka ba, birrai.
Mm. Mm.
Duk Allah ya gaya musu a cikin Alkur'ani mai girma, duk yawancin su Yahudawa ne aka musu irin wa'annan kwatance kwatancen.
Mm.
Yace su wane ne aka mai da su alade, aka mai da su birrai, aka mai da su kuma waye mai masu ilimi da suke menene ka ya milul himari, menene kal menene mislul menene himari ya milul asfara, yawa kaman jaki ne da kaya aka ai duk misalin Yahudawa ne.
Mm. Mil asfara. Mm.
Allah duk ya kaka mana kwatance a cikin Alkur'ani mai girma. To ta yaya kuma za a ce dan adam musulmi ya ɗauki irin wannan ɗabi'a?
Gaskiya.
Duk da dai an san zamani ne, kowa yanzu yana killacen shi shi kaɗai, amma akwai killacen kai kai kaɗai ɗin, amma kuma ka kula fa kana da maƙoci.
Mm. Gaskiya.
Duk da mu ba wai ba mu da littafi ba ne, a'a, mu muna da shari'ar addinin musulunci. Kar mu ce za mu ɗauki wa'yansu ɗabi'u daban na wa'yansu mutane da suka yi faɗa da Allah kaca kaca. Allah ya tsine musu a cikin harshen annabawa, ya ce ya la'ance su a harshen Annabi Dauda, ya la'ance su a harshen Annabi Isa.
Gaskiya.
To ta yaya wa'yanda suka yi faɗa da Allah? Yau ko wani ne ma malama Saratu aka ce ya taɓa faɗa da mahaifinka da kakanninka, ina ruwanka da shi?
Gaskiya a ce kuma, gaskiya a ce shine kuma abin kwaikwayonka.
To shine abin kwaikwayonka. To kin gani wannan ma bai yi ba. Irin wannan zama da ya kamata da ake yi na yanzu bai kamata a ce ɗan adam musulmi yana yi ba.
Mm.
Akwai dai na masu tsari wanda za ki ga suna kula maƙotan kuma suna ɗan kama haka a gefe ɗaya.
Gaskiya. Mm. Eh, eh, eh.
To wannan akwai tsafta a cikin wannan. Kai dai baka guna wa mutum har yana gani kamar ma kana so ka dinga jin sirrinsa ba ne. Dan akwai wanda za ki gani kuma idan garin shigan sai kuma a dinga ma zuwa ana sanin sirrin juna.
Da kuma 'yan gulmace-gulmace musamman mu mata.
To irin wannan haka ne.
Mm.
To kin gani irin wannan bai yi ba. Yau ko kuma a ce irin ke mai mijinki yake baki, ko kuma ai ni kuɗin cefane na kaza, a zo ai ma ai ta faɗa ƙarshe. To irin wannan shige da ficen bai yi ba, a dai ja jiki.
Mm. Bai yi ba.
Amma kuma ka san dai mai maƙocinka yauwa, ko da bai da lafiya ma kai ya kamata ma ka je ka tashe shi, ma ba zai iya cin abinci ba ka bashi.
Mm. Amma a kula da maƙoci. Eh.
Kai ya kamata a ce ka kula da lafiyar shi, in baka ji motsin shi ba da ya saba kana dan jin motsin dan gate ɗinsa ko ƙofarsa yana buɗewa, sai ka ji har yamma ka tambaya.
Mm. Shiru. Gaskiya.
Eh, sai ka tambaya ka ce lafiya.
Wane lafiya?
Kwanaki wata tana gaya min tsakaninta da maƙotanta irin wannan ba a kula juna. Ta ce wata rana kawai ita da mijinta suka dinga jin wari, wari yayi yawa, wari yayi yawa, sai aka ce to ana jin tsoro duk da dai ba kula mutane suke ba, amma dai ya za a yi?
Eh.
Aka gaggaya maƙotan gurin, aka fito aka buɗe ƙofa, shi kaza suka ajiye ko wani abu ne, ko sun manta sun yi tafiya ma ba su kowa sallama ba, sun ajiye har ta yi wari, ta yi koriya, ta fara ma tsutsa ɗanya kuma kaza.
To.
Wallahi to kin gani irin wannan ai gara ma ka ba ma maƙocin ma ka ce gashi ka ci, ba me zai maka.
Subhanallahi. Eh, bai kyautu ba. Gaskiya. Mm. Eh, tafiya za mu yi.
Yau za mu yi tafiya, in ma ajiyewan sai ki ce dan Allah wance tunda ke na ga kina nan ni zan kakkashe kayan wuta na saboda ɗauke wuta.
Mm, ki sa mun a firij.
Ki sa min a fridge, kin gani shi kenan, kafin ki je ki dawo abinki yana nan, amma kin ga zai lalace ku cinye.
Mm. Mm.
Da ma kai haka ma ka bar abu ya lalace malama Saratu, wallahi ko siyarwa ma gara kai ka kira maƙociyar ka ce kun ga dai na sai kazan nan 5,000 misali, in ma ba za ka bayar kyautan ba.
Gara ka bayar da kyauta. Mm. Mm. Mm.
Yau kai ma ai kana son kuɗin ka misali, to sai ka gaya maƙociyar, dan Allah wance kin ga mun sai kazan nan 5,000 amma za mu yi tafiya, tafiya ce ta kama mu, amma ki ba da koda 3,000.
Mm.
A maƙotan ai ba za a rasa wanda kuma za a maka addu'a Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Mm. Ba za a rasa wanda zai siya ba. Sosai.
Amma a ce har maƙoci yayi tafiya ya yana wani gari wai maƙocin shi ma bai sani ba, ai kin gani irin wannan akwai damuwa.
Gaskiya bai yi ba. Mm.
To maƙota su dinga ba mu juna haƙƙunansu, akwai haƙoƙi da yawa. Yau akwai haƙƙi da yawa, mun yi magana akan sallama, mun yi magana akan kuma kar ka ƙoshi maƙocin ka ya kwana da yunwa.
Mm. Ka bai da yunwa.
To sannan kuma irin wannan zama na 'yan marinar da ake yi, maƙoci wa bai san halin da maƙoci yake ciki ba.
Mm. Yake ciki ba.
To kin gani wa'annan duka ya kamata ana ba wa juna haƙƙi. Yauwa ka san lafiyar maƙocinka, ka san me yake ciki, kar ka zama kai maƙiyi ne ga maƙoci.
Gaskiya.
Dan wallahi malam Asar sai ki gani akwai wanda shi maƙocin shi ma a duniya shine zame masa tashin hankali.
Haka ne wallahi akwai.
Ba shi da maƙiyi ma sai maƙocin. Yana tsoro ma wata masifa ta same shi, wa maƙocin ma yana tsoro zai mar dariya. Kuma annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi ya ce ba zai shiga aljanna ba wanda maƙocin shi bai amince da tsiyatakunsa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutum ne misali yana da maƙoci, sai ya zamana komi yana ɗar.
Mm.
Yana gani kamar misali, kamar yanzu a ce misali yana da 'yar igiyar shanya, sai yara sai suka tsinka, da yara suka tsinka igiyar shanyan nan alhamdulillah, sai ya ce kai kun tsinka wa wani igiyar shanya, ai ina ga to sai dai ko mu bar gidan nan ko kuma dai wani abu.
Na'am. Mm. Na'am. Sannu. Subhanallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Da ma gidan wane kuka je da ya fi mana alkhairi. Kuke wasa ne da igiyar gidan wane ce da gara gara, amma kun gan tun da na wane ne alhamdulillah.
Sabida tsabar bala'in shi. Eh. Sannu, sannu.
Alhamdulillah yauwa.
Mura ta kama ni kwana biyu, sanyi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin. To kin ga shine Annabi ya ce wannan makoci ba zai shiga aljanna ba. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Alaihi wasallam sannu.
Alhamdulillah.
Sannu.
Yace duk mutumin da ya zamana makocin shi bai amince da katsiya ta kunsa ba, ya ce wannan ba zai shiga aljanna ba. To alhamdulillah.
Sannu. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo insha Allahu shirin zai ci gaba.
Alhamdulillah.
Unity. Unity.
Duniyar wasanni.
Duniyar wasanni.
Thomas Richards, Ronaldo! Unbelievable! This is a team that refuses.
Duniyar wasanni daga Unity TV. Unity TV. Unity. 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 Unity.
Duniyar wasanni.
Duniyar wasanni.
Thomas Richards, Ronaldo! Unbelievable! This is a team that refuses.
Duniyar wasanni daga Unity TV.
Daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kamo mu. To masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kamo mu, muna cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Maudu'in da muke tattauna a yau shine maƙwabtaka. Sai da barkanmu da dawowa.
Na'am. Yauwa, barka.
Mun tsaya inda duk wanda makocin shi bai amince daga tsiyatakun shi ba, ba zai shiga aljanna ba.
Amince da katsiya ta kunsa ba, na'am. Na'am, haka Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da makocin shi bai amince da katsiya ta kunsa ba. Misali abubuwa ne misali da za su faru tsakaninka da makoci, ka dinga ɗar, kana tsoro, kana ga Ai a ce misali yauwa kana tsoro, kana ga kamar yanzu a ce misali yara ne ɗazu na yi ba misali tari ya dame ni yauwa.
Kiyaye mishi. Misalin igiya da igiyar shanya, eh.
Ya kamar yanzu misali a ce yaro ne je ya ma maƙocin ka ɓari. Sai ka dinga ina ma ba gara ma da gidan wane kuka je, eh da a ce da gidan wane ne da ya fi min alkhairi, amma yanzu kun je kun taɓa wane, yanzu yaya zan yi da shi?
Da gidan wane ne? Mm.
Ai ina ga wannan ma yau dai kamar dai irin dai mun shiga uku yauwa saboda shi.
Mm.
To kin ga duk mutumin da ya zamana irin maƙocin shi yana masa irin wannan kallon yauwa, da ko da abu ya masa ɗan laifi yana ga ba afuwa tsakaninsu, to ba zai shiga aljanna ba.
Gaskiya. Akwai matsala. Mm.
Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da zai fito misali malama Saratu da safe maƙocin shi irin ya ji gaban shi ya faɗi, to ba zai shiga aljanna ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Eh.
Dan wallahi malama Saratu akwai mutanen za ki ga haka. Sai ki ga mutum ne ma zai je anguwa, idan zai dawo sai ki je ya ci gaba na ma faɗuwa ke yanzu nan, idan na koma gida zan je in samu wance, saboda irin munanan halinta.
Bala'inta. Eh.
Sai ki ga wacce za ta koma gidan tana jin tsoro. Wani gidan fa sai ki ga saboda ma mummunan maƙoci da ake fama da shi, sai ki ga wallahi maƙota ma ba su cika shiga gidan ba.
Gaskiya.
Saboda ana gama idan suka shiga za a iya cewa ma ko su ne ma suka je suka haɗa ma wani faɗa, saboda gidan ba zaman lafiya. Kuma nan maƙoci ne da maƙoci.
Mm. Mm.
To duk mutumin dai da ya zamana har maƙocin shi zai kalle shi ya ji ɗar yana tsoro, ko mata ce ta buɗe ƙofa da safe tana ganin waccan ta ji gabanta ya faɗi ko ta ji wani iri a zuciyarta, to ba 'yar aljanna ba ce.
Kai.
Duk mutumin da zai maƙocin shi zai kalle shi ya dinga jin irin wannan, ba zai shiga aljanna ba. Ba ɗan aljanna ba ne.
Subhanallahi. Kuma kin ga mutane ba su mai da wannan komai ba.
Haka ne sosai. Kuma komai ne abin da zai hana ka shiga aljanna.
Gaskiya. Shiga aljanna, aljanna sukutun.
Eh, aljanna sukutun. Yau duk wani abu dai da za ka yi a duniyan nan, in dai wahala kake sha ma yau a duniyan nan, to wallahi malama Sa'atu in dai aljanna za ka je, to wannan fa ba wai wahala ba ne, ba komai ba ne.
Na. Ba komai ba ne wallahi.
Sannan kuma duk wani jin daɗi da ɗan adam zai ji a duniya, in dai aka ce ƙarshen shi wuta ne, to wallahi wannan jin daɗin ba komai ba ne.
Ba komai ba ne.
Ya yi asara kuma ya taɓe.
Gaskiya, gaskiya Allah ya tsare mu.
Mutane ba sa damuwa ne. Sai ki ga yanzu misali in aka ce wance maƙociyarka ce, sai ki ga wai wacce ma ake tsoron ita ce ta ma fi fawa, ita ake ganin ta ma tana da wani izza, tana da wani girma, eh tana da isa da juya guri da juya mutane, sai abin da ta faɗa, to ba wani abin alheri ba ne.
Mm. Da isa da juya guri. Mm.
Ta kiyayi kanta.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
Da akwai kamun Allah. Kuma dama annabi ya faɗa ma cikin wani hadisi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Allah yana saurara wa azzalumi hatta iza akaza, har idan ya damƙe shi to fa ba zai kubuce masa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Allah yana azzalumi talala, da Hausawa suke cewa wai dokar talala ko, Allah yana ma azzalumi talala, ya bar shi ya sake shi ya ta abubuwansa.
Mm.
To ranar ku da Allah ya damƙe shi, to a ranar kuma shi kuma zai ɗanɗana. Yau maganar maƙwabtaka babba ce, mutane su dinga kiyayewa.
Mm. Gaskiya.
Eh, mutane su dinga kiyayewa.
Kamar yadda kika kawo irin matan da suke juya maƙotansu.
Na'am.
Bana manta a wata unguwa da na zauna, an taɓa yin wata maƙociya ta ma rasu, Allah dai ya jiƙanta da rahama da gafara.
Na'am. Amin, amin, amin.
Zan faɗi wannan ɗan labarin ne saboda mu kiyaye, zama izina.
Ya zama haka ne izina, na'am.
Wallahi in kika ga yadda take juya mutane, abin sai ya baki mamaki.
Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa iyaz billahi.
Gidan da take haya tana masa siyarwa.
Na'am.
Akwai masu mata gyaran ɗaki da wanke-wanke. Matan gidan ton by ton ake yi. Yau in kika yi kaza, gobe kaza za ki yi.
‘Ya'yan mutane matan gida.
Yau na wannan matan gida sayyada wannan aikatau ɗin a matan gidan akwai mai soya mata masa. Akwai mai mata miyar irin gida ne haka da mutane da yawa.
Haka ne, irin dai mutane dai haka dai gida mai jama'a.
In suka gama sai an zo an risina, wallahi na taɓa gani.
Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
In fact wannan mijin tankaran kan mijin bai ji daɗinta ba, wallahi na taɓa gani. Ni na gani.
Haka ne.
Mijin wata rana na shiga gidan, ni kuma sai take irin bibiya ta hakan nan.
Haka ne.
Muna mutunci dai, amma da na ga irin ɗabi'unta sai na ja baya.
Sai kika yi baya. Gaskiya.
Wallahi azimu na samu mijin a rakuɓe a gefen ɗakinta a tsugunne.
Wala haula wala illa billahi al-aliyyil azim.
Ta yi baƙi a ɗaki. Bai isa ya shiga ba. To haka matan gidan nan duk wacce ta gama girki, anti me za a miki? Wannan wace irin rayuwa ce?
Haka ne, kuma ta rasu.
Ta rasu.
Allah ya fiye mana gabaki ɗayan mu.
Ƙarshe amin ƙarshe kanta mutum gidanta ne dama. Kin gane?
Haka ne.
‘Yan hayan gidanta sai da ta siyi da gidan ta koma hayar ɗaki ɗaya a gida, a wani gida ta siyi da gidan ta koma hayar ɗaki ɗaya.
A gidan. Na je. Wai billahi.
Rayuwar dai bata yi.
Kyau ba.
Ni na faɗi wannan ne kawai don ka ja hankalin mutane mu kiyaye.
Alhamdulillah, haka ne. Haka ne, kuma dama kin ga Qur'ani ai dama ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshen kyakkyawan ƙarshe na mai tsoron Allah ne.
Gaskiya,
Kowa ke gan shi ya ji tsoron Allah to zai yi kyakkyawan ƙarshe.
gaskiya,
Kyakkyawan ƙarshe na mai tsoron Allah ne. Kowa kika gan shi ya kyakkyawan ƙarshe to ya ji tsoron Allah ne.
gaskiya.
To Allah ya ƙara mana tsoron shi.
Allah ya sa mu gama lafiya. Amin, amin, amin.
Sai tambaya ta a nan.
Na'am.
Ya ya kamata a ce musulmi ya mu'amalanci maƙwabcin shi wanda ba musulmi ba?
Na'am. Wanda ba musulmi ba, shi musulmi dama ala kulli halin ai dama shi ba shi da wata mahanga sai addininsa.
Na'am.
Yawwa, addinin musuluncin nan dai kamar yadda dai kullum muke faɗa, shi ba bai bar kowa kara zuba ba. Ya shirya mana dukkan abin da za mu yi.
Mm.
Annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallama, wallahi inda za a ce za mu ɗauki ɗabi'un annabi da yanda ya shiryatar da al'umma da yanda ya koya mana iya mu'amala na zamantakewa da 'yan uwa, da babu ma kotu, da babu maganar 'yan sanda, da babu maganar 'yan banga, da rayuwa ta yi kyau, da ba za a samu ma wani dan wuta ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Gaskiya. Da rayuwa ta yi kyau.
Duk da dai Allah ya riga ya ce la'amla anna jahannam, Allah ya riga ya rantsuwa ce zan cika ta.
Min aljinnati wan nasi ajma'in.
To Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa ba mu.
Amin, amin ya rabbi.
Yawa, shi musulunci ya koya wa dan adam musulmi yanda zai makwabci wanda ba musulmi ba.
Mm.
Dama ai shi makocinka yana da haƙƙuna. Makoci kuma kala uku ne. Akwai makoci wanda musulmi ne kawai da musulmi, kuma maƙwabtaka ta haɗa su, to kin ga wannan yana da haƙƙi biyu.
Mm.
Shi musulmi ne, ke ma musulma ce, sannan kuma ga kuma makwabtakar juna kuke yi, to kin ga yana da haƙƙuna biyu.
Mm. Sannan kuma maƙoci. Mm. Mm.
Ga haƙƙin ɗan uwanki ne musulmi, ga kuma haƙƙin maƙwabtaka, to yana da haƙƙi biyu. Sannan kuma akwai ɗan uwanki na jini, sannan kuma kuna makwabtakar juna, to shi kuma haƙƙinsa wannan uku. Ga musulunci, ga ƴan uwantaka na zumunta na jini, ga kuma ga maƙwabtaka, to kin ga wannan kuma yana da haƙƙuna uku.
Ga 'yan uwantaka. Eh. Ga maƙwabtaka. Mm.
Sannan kuma akwai kuma wanda ba musulmi ba, shi kuma yana da haƙƙi ɗaya a kanki, shine maƙwabtaka.
Mm. Maƙwabtaka.
To shi kuma ya za ka yi da shi? Shi ma nan dai zaman lafiyan aka ce.
Mm.
Har idan abu ya same shi, ka je ka duba shi kamar yadda annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya koma Madina, ai ya samu makota Yahudawa. Kace akwai wani ba Yahudi makocin annabi ne a Madina sallallahu alaihi wasallama.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya koma Madina ya samu Yahudawa kabilu kabilu, kamar kabilu dai uku dai wanda shahararru dai, Banin Nadir, Banu Qainuqa da kuma Banu Quraiza, duka ya same su annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
To sai ya zama akwai wani Bayahudi da kullun zai ebo irin abubuwa wanda in aka taka za a ji ciwo, kamar ƙayoyi, kamar su kwalba misali, sai ya je sai ya zuba a inda annabi zai zo ya wuce sallallahu alaihi wasallama.
Kwalabe, kwalabe, eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sa hannunsa mai albarka sai ya kwashe, ya kwakwashe, ya gyara gurin sallallahu alaihi wasallama.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sallam.
Bai taba cewa tak, bai taba faɗa ba annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai wata rana kawai sai ya ga ba kwalba, ba ƙaya, abubuwan dai da ya saba zubawan Allah shi ya san irinsa na lokacin.
Mm. Eh. Da ya saba bai gani ba. Eh.
Sai bai gani ba, sai ya ce yau ina, yau ban ga abin da ake zuba min akan hanyar nan ba.
Wani?
Sai aka ce ya Rasulullah, ai makocinka ne mai zuba maka wannan ba Yahudan yau ba shi da lafiya. Annabi sallama ai sai ya tada fada ya ce aje a gaishe shi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba fa musulmi ba ne kuma cutar da shi yake yi.
Wasallam. Mm.
Sai ya ce aje a gaishe shi.
Mm.
Aka je aka gaishe shi, sahabbai suka yi mamaki wannan kyawawan halaye na annabi sallallahu alaihi wasallama.
Mm. Gaskiya.
Aka tafi gaishe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa ya jiki, mutumin shi ma ya mamaki da ya ga annabi ya zo gaishe shi.
Mm.
To annabi dai bai rabu dai da shi ba sai da ya musuluntar da shi, yana rasu yana musulunta kuma ya mutu. To kin gani, kin ji rabo a dalilin annabi sallallahu alaihi wasallama.
Allahu akbar. Kin ji rabo. Mm. Alaihi wasallam.
Saboda me? Saboda kyakkyawar iya mu'amala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Kin ga dai ba musulmi ba ne kuma ma mai cutarwa.
Eh.
Yawwa, amma shi wanda ya zama yanzu yana da makoci wanda ba musulmi ba, to kai ma akwai haƙƙinsa shi da ba musulmi ba a kanka.
Mm.
Misali, idan ka ga bayi da shi ka taimake shi. In ka ga ka ci abinci ya gani ka bashi. Idan ka ga yana neman wani taimako, in dai ba saɓan Allah zai yi ba, misali a ce a'a zai yanka alade ne ka je riƙe mar, to a kin ga wannan saɓan Allah ne.
Za a yi, eh. Mm. Sosai.
Ko kuma zai ci kare ne kai ne mai hura mar wuta, ko kuma kai ne mai ebo maka nanzir, ko bai da ashana kai ne ka bashi.
Eh. Eh. Eh, ko ya ɗauko giya.
Ko ya ɗauko giya ka taya shi saukewa, to kin ga wannan ai babu ko ai babu kyau.
Mm.
Ko kuma zai tafi coci ne sai ka ce ga mota ta ma ɗauki ka tafi.
Mm.
To wannan dai ba a ce ka taimake shi akan duk abin da zaka saba zai saba ma Allah ba.
Saɓon Allah ba, eh.
Amma duk wani abu da ya zama na ɗan adam ne shi ma yana neman taimako ko na abinci ko na sutura. Ai akwai kafirai ma da aka ce ma wanda aka gama ana alaka ma irin wannan kyakkyawar mu'amalar da su ma wanda ma ba musulmai ba, ba su har da su ma Allah ya ce a ba zakka ba a cikin suratul Tauba.
Mm. Mm.
Ai ya ce akwai wanda ake ma rarrashin zukatansu ana jawo su cikin addinin musulunci, Allah har da su ya ce a ba zakka.
Mm.
To kin ga yanzu a ce misali a ce ma kana da makoci sai ya zama kuna irin wannan irin zaman lafiya, har ma idan misali da sallah ma zaka iya kai masa abincin sallah,
Mm. Yauwa, dama ina so in kawo miki wannan tambayar in ce to mutum zai iya kai wa maƙocin shi wanda ba musulmi ba abincin sallah?
zai masa alheri, alheri kai.
Tun daga ashe annabi ya je ya gaida mara lafiya, an ce shi cutar da shi ma yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Balantana kuma kai ba a zuba maka ma ƙayar ba. Yau menene zai hana ba za ka masa alkhairi ba? Ai an ce yana da haƙƙi a kanka na maƙwabtaka. Ita maƙwabtaka ai tana da ƙarfi ne.
Mm. Gaskiya.
Tana da ƙarfin gaske ne, tunda ko ga Jibril ɗazu a cikin wannan hadisin mun ji yanda ya tsaida annabi a cikin tsananin zafin rana saboda maganar maƙoci.
Mm. Tsananin rana.
Kalli fa girman annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dan a girmama mana maganar, dan a kammama maganar, a nuna mana magana fa babba ce fa, ba Allah fa ba wai yana wasa ba ne fa.
Sallallahu alaihi wasallam. Maƙwabtaka. Mm. Mm.
Ya tsaida annabinsa da Jibril a cikin tsananin zafin rana, aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam wannan wasiya dan ya gaya mana.
Sallam.
Kuma annabi ga yanda ya maƙwabtaka da Yahudawa da mutanen ma Madina.
Mm.
Mutanen Madina, annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je Madina ai har ya musu kawaye ma kawance, ya haɗa su kawance.
Mm.
Kowa yana da dan uwa mutanen Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai ga wani dan uwanka, wani dan uwanka, wani dan uwanka. Su dan tsananin ma girmama ma yan uwantakan ma sai zamana ma malama Saratu sai su ɗauko matansu sai su ce wa muhajiri ka aura, ka zaɓa ma, in ka zaɓa wace ba ka son ni ne da ita.
Na'am. Mm.
Shi ɗan Madina fa Ansar shine wanda ma wace ba a san shi mutumin maka shi ya zaɓa.
Mm.
Duk da dai malamai sun ce ba a samu har yanzu hadisi, ba a taɓa samun sun yi hakan, amma kuma ba a samu hadisi da aka nuna ɗan Madinan ai ɗan Makan ya ce yana son matar ɗan Madinan ba.
Mm. Ɗan Madinan ba, amma an yi haka.
Ya sai kuma sai suka musu wannan kawai, amma an yi haka.
Mm.
Sai da ya zama da sun ba su komai saboda tsananin iya alaka da zamantakewa da maƙwabtaka.
Mm.
Sun kyautata ma kansa, sun kyautata ma junansu, har ya zama ma idan aka ce an kawo musu abinci ko wani abu an kawo muke yanzu kamar misali sai kika aiko min da ɗan nama haka a cikin ɗan kwano haka, sai in ga waye makocina sai in aika, sai shi ma ya ga wane ne wanda ya fi shi buƙata makocin sai ya aika.
Mm. Mm. Shi ma sai ya bashi.
Aka ce abin ya dinga zagayowa sai ya zagayo kuma gidan da ke kika fara bayarwa din.
Mm. Mm.
To kin gani duk wannan maƙwabtaka ne fa da ƴan uwantaka na musulunci inda ake so.
Gaskiya.
Shi wanda ba musulmi shi ana so a ja shi jiki.
Mm.
Har ma ya zama na ma misali malama Saratu inda zaki san ma akwai haƙƙi na maƙwabtaka akan musulmi da wanda ba musulmi ba.
Na'am. Eh.
Yanzu misali a ce Allah ya kiyaye ana faɗa, sai ya zamana ana faɗa.
Mm.
Da ake faɗan nan sai misali ni nan a ce ina da maƙociya ba ta sallah.
Mm.
Sai na ce wa mutane irin kisan sai a yiwo kanka, su ma can sai su yiwo kan musulmi, ba na fata Allah ya tsare ya kiyaye.
Eh. Haka ne. Amin, amin ya Rabbi.
Idan aka yiwo kanta sai in ce wa musulmai ni ina kamar na tsare ta kar a taɓa ta alfarmata.
Mm. Mm.
To ba za a taɓa ta ba addinin musulunci. Amma fa mutane sun san me suke yi.
Masha Allah.
Addinin musulunci aka ce ke ko dan wiwi ne ya ce wannan maƙocina ne, wannan na ni alƙawari na ne misali ni na tsare shi kar a taɓa shi, wanda fa ba musulmi ba to an ce musulmai kar su taɓa shi.
Haka ne in an san. Mm.
Musulmai kar su taɓa shi wanda wannan dai yauwa maƙocin shi ya tsare shi ko wani alaƙa ya kuna alaƙa ne da wanda ba musulmi ba ana faɗa, sai ke kika ce wane wane na ne ina belinsa misali kar a taɓa shi.
Mm. Maƙocin shi ya tsare shi. Mm. Mm. Mm.
To wallahi ko da aka ce ɗan wiwi ne misali ɗan baba ya tsare wanda ba musulmi ba ya ce kar a kashe shi, sai wani musulmi ya je kashe shi, aka ce ƙanshin aljanna ma ba zai ji ba.
Mm. Ba zai shiga ba, ba zai ji ba.
Ƙanshin aljanna ma ba zai ji ba. Wanda ba musulmi ba.
Mm.
Wani ya ce kar a tsare, kar a kashe shi, sai wani ya je ya kashe, to shi wanda ya kashe shin nan to an ce ƙanshin aljanna ma ba zai ji ba. To kin gani saboda girman maƙwabtaka.
Sabida girman maƙotaka.
To kin gani akwai kyakkyawar alaƙa, akwai kyakkyawan iya zaman lafiya, iya mu'amala na addinin musulunci da ya koya mana dangane ma da waɗanda ba musulmi ba.
Mm. Musulmi ba.
Yanzu iyayen mu na da me ya ja musu zaman lafiya? An taɓa cewa an yi faɗa lokacin iyaye?
Ina?
Ai ba a taɓa cewa an yi wani yaƙi lokacin da iyaye suke nan ba da kakanni. Ai zaman lafiya ne.
Mm.
Sai kiga wanda ba musulmi ba da musulmi ana zaune lafiya. Wallahi wani gidan ma sai ki gani gida ɗaya ne, sai ki ga rabin su Hausawa, wai rabin su Iyamurai, rabin su Yarbawa, wai su ma irin Plateau haka, yaren Plateau.
Mm. Musulmi eh. Mm.
Sai ki ga kowa da addinin ta.
Haka ne.
Kuma ana zaune lafiya.
Mm.
Wallahi malama Saratu ni na ga ma gidan da wata 'yar uwar mu ce ma ta zauna a gidan da Kiristoci, 'yar su karama sai ta ce ma za ta bi yaran coci ta yi ta kuka sai an ɗauko ta saboda zaman lafiya da makwabtan.
Mm. Mm. Mm.
Suna zaman lafiya. Za ki ga idan sun gama abinci da yake sai su irin su teba sai abubuwan ciye-ciyen su, ita kuma sai ya zama ita in ta yi tuwo na miya kuka kaɗan na Hausawa sai su ce su ta zuba musu, su ma sai su zuba.
Eh.
Wani lokaci ma sai ki gani har ma idan sun gama abincin sai a ɗauka a kai ma wancan ɗakin, su ma a ɗauka, yaran ma sun sha ci tare.
Ni kaina ma na ga irin wannan.
Mm. Mu ma Sayyada lokacin da muke yara maƙotanmu da ba musulman ba ai har bacci mukan shiga me ni wannan babata ce ma take ban labari wacce ta yi reno na ma ba musulma ba ce, kullum tana zuwa ta ɗauke ni saboda an zauna lafiya.
Ni ma na yi wannan zaman da su. Haka ne. Allah Allahu akbar, Allah sarki, haka ne. An zauna lafiya, haka ne. Ni ma na zauna da su kuma na ji daɗi.
Mm.
Wallahi na ji daɗi, mun zauna lafiya, ba mu taɓa yin wani abu da za a ce an yi faɗa ba ko an yi wani abu. Mun zauna da su. Kwanaki mun kwanta asibiti da yarinya ta bata da lafiya.
Mm.
Da na gansu suka zo da gudu, ba ki ga inda suka rirriƙe ni ba.
Eh wallahi.
Suka ce kina ina ne, muka wa juna kwatance dai, to duk da dai kin san an yi nisa, amma ai an zauna lafiya.
Allah sarki. Eh. Sosai.
Kuma irin wannan mu'amala ne na da na iyaye da suka ɗora ka akan zaman lafiya. Duk inda ka je ka zauna da kowa lafiya, to sai zamana ma mun zauna ma da wanda ba ma musulman ba, amma kuma an zauna lafiya.
Mm. Mm. Lafiya.
Ba taɓa cewa an samu wani abu ya faru ba na rashin jituwa. To haka ake so kowane musulmi ya zauna da wanda ba musulmi ba, har ma wanda ba musulman ba ma, Malama Saratu, ya yi sha'awar addinin musulunci, ya ce kai wa'annan masu kirki, haka addinin nan yake, haka wannan addini yake, addini na gaskiya.
Mm. Lafiya. Mm. Mm.
To wannan addini shine gaskiya. To ai kullum ana so ne dama kai ka jawo ma wanda ba musulman ba ya shiga ma addinin musulunci.
Mm. Mm. Mm.
Shine ka yi jihadi, shine ka taimaka ma addini, shine ka zama kawo addinin musulunci aiki, ka yi hidima a cikin addinin musulunci.
Mm. Hidima. Mm. Mm.
Amma kar a ganka kai musulmi ana tsoron kan an yi mu'amala da kai, kai ne dan 419. Ana tsoron ka wanda ba musulmi ba ne kuke zaune da shi, kuma wai kake cutarsa.
Bai yi ba.
Don Allah wannan wa ka tozarta addinin musulunci, ka tozarta musulmai.
Addinin Musulunci.
Ai ya kamata a ce duk inda aka tsinci musulmi ya zama mai gaskiya, in zai mu'amala da musulmi dan uwan shi ya zama mai gaskiya, in zai mu'amala da wanda ba musulmi ba ya ma fi kyautata mu'amala, saboda shi wanda ba musulmi ba ma ya ce a musulmai duk inda yake ma ya bi musulmai.
Riƙon amana. Ya ja ra'ayin shi, eh.
Amma kar ya dinga nuna ana abubuwa har ma ya dinga gani ai musulmai ne yan ta'adda, ai musulmai ne masu shaye-shaye, ai musulmai ne masu ƙarya, ai musulmai ne masu kuɗin bin mata, ai musulmai ne marasa kirki.
Mm. Auzubillahi.
Kan ɗan adam ya addinin musulunci haka. Kuma me yasa ake haka?
Gaskiya.
Saboda kayi mu'amala ne da wanda ba musulmi ba, ka nuna masa mummunan hali, to shi ma sai ɗauka dukkan musulmai irin wannan ɗabi'a.
Sai haka suke, wanda kuma ba hakan ba ne.
Ba hakan ba ne.
Mm. Ba hakan ba ne.
To kin ga wannan shine tsakanin wanda ba musulmi ba da musulmi da kuma wanda ba musulmi ba.
Mm.
Ana so ka ja ra'ayinsu, ka zauna da su lafiya, ka nuna musu kyawawan ɗabi'u da kyawawan halayya na addinin musulunci, don ka samu kai ma Allah ya tabbatar maka da su shigo ma cikin addinin musulunci.
Mm. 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 Masha Allah. To sai ya mu duba wannan ɓangaren mu da kan mata maƙota na cikin gida.
Na'am.
Kamar da kika yi maganar abinci, za ki ga wani lokacin a cikin gida ana irin zuba abinci, in wannan ta ɗanyi ɗan abin sha'awa hakan nan sai kiga ta zuba ma wannan.
Na'am, na'am. Na'am. Wannan na'am.
Wasu za ki ga suna yin abu ne tsakani da Allah, wasu kuma za ki ga suna yin abun ne dan alfahari ko a ce mijinta ya fi wadata ko mijinta ya fi kyautata mata. Wani kira za ki wa wa'annan matan? Shin kuma yana da kyau ɗin a dinga yin hakan idan har tsakani da Allah ne, kin gane, mu dinga zuba wa junan abinci?
Haka ne. Haka ne sosai sosai. To wannan dai zuba abinci ma, Malama Saratu, ai kamar ma haƙƙi ne ma na maƙwabtakan shi ma. Tunda an ce idan maƙocinka ya fa ya ji ƙanshi ka bashi.
Mm.
Annabi ma ya faɗa cikin wani hadisi na karanta a cikin Riyadus Salihin, yana gaya mata ya ce idan misali kuka dafa 'yar kafar akuya misali da aka ɗan yi ɗan farfesu, ya ce to ku ƙara romo.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm, mm.
Sai ka ɗan zuba maƙociyarka. Annabi haka ya gaya mana, sai ka ɗan ƙara 'yar ɗan romo dan an yi shi da kauri ku kaɗai, to sai ɗan ƙara ɗan ruwa dan ya ɗan muku auki.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sai ka ɗan kaiwa wacce take ɗan maƙwabtakarka. Kuma Nana Aisha ma kin gani a cikin wani hadisi ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullahi, mutane ne kamar misali wannan da wannan maƙotana ne, to waye ya fi kusa da ni, waye ya fi buƙatar, waye ya fi cancanta an fi kyautatawa?
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Sai ce wanda ƙofar ki take kurkusa da shi, wanda ya fi kamar misali ga gida kamar wancan ɓangaren da wannan ɓangaren, a ce duk gidaje ne, to waye kuma gidanku yake ga ƙofar gidanku ga nashi, to wani kuma shine ma makoci mai haƙƙi sosai sosai, inda Annabi ya koya mana na Aisha kenan.
Mm. Mm. Ga ƙofa, eh. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ko da dan wani abu ko da ba yawa, to ba wannan na kusa da ke din, wanda iya jin hayakin gidanku, iya jin ƙanshi, iya jin duk abin da za ku soya.
Mm. Ƙamshi.
Kuma wannan zuba abincin da ake yi ai abu ne mai kyau. Mu lokacin iyayenmu ma ai Malama Saratu da duk iyayen da ba gidan mu kaɗai ba, ba unguwar mu kaɗai ba, ba kuma a ce wai wa'yansu ne masu yi ba.
Mm.
A da duk yawancin iyaye da kakanni ana yi ko ina.
Da ana yi, eh.
Na sai kiga idan yamma ta yi sai ki ta ganin ana ta wucewa da abinci, yara an ɗaɗɗora musu abincin dare, sai a kalli ma waye gyatuma, waye tsohuwa irin mara miji, waye bazawara, sai kiga iya wannan gidan sai a ɗan kai wa wa'yansu ma ba ƴan uwan juna ba ne, wasu kawai ma waye dattijuwa a layi, sai a ɗora maka abinci sai ka je ka kai.
Mm. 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 Sosai.
Mu dai muna yara an aike mu dai da irin wani abincin idan yamma ta yi, sai mu ɗan kakkawa irin dattijan unguwa haka tsofaffi wa'yansu mazajensu sun mutu, Wasu kuma irin a'a ma mazajen suna nan dai ba ƙarfi ba amma iya girki, sai ki ga ɗan tuwon wannan, 'yar shinkafar wannan, 'yar sakwarar wannan a ɗakin tsohuwa.
Mm. Mm. Eh. Haka ne. Eh, kala kala sai kiga kwanukan abinci sun kai 10.
Sun kai 10, har ɗumame ma da sai ki je irin wani ɗakunan sai ki gansu da ɗan kasko ana ta ɗumame, ana ta shigowa ma ana kakkarɓa samari.
Sosai. Mm, haka ne. Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To duk yanzu idan aka ce za a dinga irin wani abu ne mai kyau. Amma kuma yanzu kamar yadda kika faɗa ɗin, kika ce akwai masu yi kamar misali ba dan Allah ba. To idan dai aka ce abu ba dan Allah ba, to ai gara ma kar ka yi.
Mm, da fariya.
Ai duk abin da babu Allah a ciki, ai gara ma kar ka yi abin. Tunda ranar kiyama an ce Allah zai kira mutane, ai zai ce ina wanda suka yi abin da ake nufi na dan ni ake yin abin, su kuma suka nufi wani na. Allah zai ce na ba su da shirkar su. Ku je ku nemi ladan ku a gurin wa'ancan din. Eh, ku je ku yawwa, ku zo ku nemi ladan ku, ba kin yi ne dama dan wancan ta gani ba.
Mm, da kuka yi don su. Mm.
To ma yaya ma za a ce ma dan adam zai abu ma dan wani? Ai riya masifa ce.
Ai in kika lura sayyada abin da yake faruwa kenan.
Haka ne sosai sosai. To duk wanda dai yake irin wannan, to ya tabbatar fa ranar kiyama ba shi da komai. Duk mutumin da zai ce zai abu dan wani ranar kiyama a duniya ne, to a duniya shikenan an gama. Yanzu kika lura a duniya, wai in aka ce miki farkon dan aljanna, ai zaki ce shahidi, zaki ce malami mai karatun Qur'ani, zaki ce mai kuɗi mai yin sadaka fi sabilillahi.
Mm, mm.
To wa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi ya ce mai Abi Hurairata, ya ce wani mutumi ne ma ya tambayi Abi Hurairata radiyallahu anhu, ya ce Abi Hurairata, ka gaya min hadisin da Annabi ya gaya maka kai da shi, ba wai a wajen wani ka ji ba, kai da shi Annabi ya gaya maka baki da baki.
Mm. Mm. Mm.
Sai Annabi ai Abi Hurairata aka ce so uku yana faɗuwa, yana suma, yana shashsheka, yana irin jan numfashi. Da ya tashi a nakun sai ya ce wallahi zan gaya maka hadisin da Annabi ya gaya min ni da shi. Ya ce Annabi ya gaya min sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar kiyama mutane uku za a fara sakawa ranar kiyama a cikin wuta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce na ɗaya shahidi, na biyu mai karatun Qur'ani, na uku mai kuɗi. Allah zai kira su. Kin ga dai ba aiki kamar na wayannan duka duniya, banda annabawa.
Shi ne. Mm.
Ko ba haka ba?
Mm.
Annaba dai da suka kira su ba a misali da su da manyan bayan Allah da ba a misalta irinsu.
Mm. Mm.
Amma kin ga dai shahidi, ai kin ga dai ai magana kuma daraja ta ƙare.
Ta ƙare.
Tunda dai ku a Qur'ani ma har Allah ma cewa ai ma bai yarda a ce musu ma sun mutu ba. Yace bal ahya'un ko inda rabbihim yurzaqun. Allah ya ce ban ma yadda a ce wa shahidi ya mutu ba. Allah ya ce suna nan a raye a gurin Allah. Allah bai yadda ba, kar kowa wala menene Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma.
Mm.
Yake cewa duk da ayat ta kwanta mu dai bai dai yadda dai a ce musu sun mutu ba.
Mm. Mm.
Allah ya ce su suna nan a raye, in ji Allah.
Mm.
To amma shi shahidin wanda aka kashe shi fa a yaƙi saboda Allah, a yaƙi saboda Allah, Allah zai fito da shi ranar kiyama, shine farko.
Mm. Mm.
Allah zai ce garin ya aka kashe ka? Yace Allah ai na fito ne ina yaƙi don ɗaukaka kalmar ka, sai aka kashe ni. Allah ya ce ƙarya kake, kai ne don a ce kai sadauki ne.
Mm.
So kin gari ya ce ta shiga, kin gari ya ce.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Sannan shi ma mai kuɗi aka ce sai jahannama kafin fa yi hisabi. Sannan kuma a kira mai karatun Qur'ani, shi ma karatun ilimin da ban da baka bai kai, Allah zai tambaye shi.
Mm.
Allah ai na koyar, na yi kaza ne kaza. Allah ya ce ƙarya kake yi, mala'iku su ƙaryata ka ce kai ne kai ma dan a ce kai malami ne, ka iya kaza, ka iya kaza.
Ka yi kaza.
Shi ma sai wuta. Sai na uku shi kuma mai kuɗi, shi ma wanda aka balala mashi dukiya kuma fa mai ciyarwa, ba ma wai marowaci ba, mai ciyarwan, shi ma haka za su yi a gaban Allah.
Mm, mai ciyarwa.
Shi ma a ce ƙarya kake yi, kai ma kai ne dan a yabe ka, kuma a duniya an yabe ka. Ai ana yaban ka a duniya, to shi kenan.
Mm.
Shi yasa idan kika lura Malama Saratu, yawancin malamai in za su buɗe littafi, manya-manyan malamai ko cikin irin muƙaddima ta littafi, sai kin ga innamal a'malu binniyati.
Na. Mm. Mm.
Wannan kalmar ta kowane aiki baya tabbata sai da niyya, kuma kowane mutum zai samu sakamakon aikinsa.
Sai da niyya. Ƙwarai.
Wanda hijirarsa ta kasance saboda Allah, to hijirarsa fa ta kasance saboda Allah. Wanda kuma idan wata mata, ba shine dai hadisi a cikin arba'una hadisi na farko ba, to duk yawancin malamai sai sun ko wa'yansu ma muqaddima za su yi na fara wa'azi na wani majalisi, sai an kawo wannan innamal a'malu binniyat din, saboda mahimmancin niyya.
Mm, mm, na'am. Mm.
A duk abin da zaka yi kawai ka tsarkake, ka yi ikilasi, ka tsantsance niyya, ka tsantsance niyya kawai dai kawai ka ce Allah.
Tsarkake niyyar. Mm, mm.
Yau amma ka ɗauki abu ka ba mutum ka ce saboda ko ya damu, to gara ma mai cewa dan ya dawo maka da shi.
Mm.
Annabi ma yana mu wannan kyautar.
Mm.
Yace Annabi baya biki irin mu ne muke biki.
Yadda muke yi sosai.
Eh, irin kin kyauta ki ma ina jira, kina jira yanzu na dan kai miki yauwa an jima kaɗan ni ma fa ai zaki dan aiko min da shi an jima.
Kina sauraro in sha'aninki. Mm.
To in dai irin wannan ne, gara ma misali a ce masu suna da masu biki, ai shi suna ya ɗauko al'ada ne, amma kuma shi ma ba wai musulunci ba ne ya koya mana, al'ada ne, kuma ba dama ka hana wannan.
Mm.
Yau ba wai kuma an ce a hana din ba ne, a'a, amma kuma fa ba lada.
Yau tun da dama ke ma kin yi ne dan a baki.
Mm.
Yau to kin ga wannan shi maganar shi daban. Amma kuma wannan wanda za a ce za ki kyauta, kin yi kyautan ne wai dan ma kin yi farfesu, sai kika ɗauko manya manyan cinyar kaza sai kika zuba a plate, sai kika zo da takama kina ta tafiya, sai kika zo sai kika ajiye wa wata a gidan.
Mm.
Kila ma baki ce dukansu ba.
Mm.
To wannan me aka yi? Wai dan a ga kin yi kaza ne ke nifin ki fa.
Mm.
To shi kuma Allah za a rubuta miki ladan kin bayar ne dan a ce kun yi kaza.
Mm. Mm.
Madadin ki bayar dan haƙƙin maƙwabtaka an ji ƙanshi ki tuna da wannan magana da Annabi yayi. Ke kuma sai kika tuna, sai zuciyarki sai bata kai wannan ikilasin ba, sai baki tsantsance niyyar ki dan a ce kin yi dan Allah ba, sai kika yi niyya a zuciyarki.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Niyya ce ba take bata kowa aiki, Malama Saratu.
Haka ne, haka ne.
Ai daga niyya ake bata aiki.
Mm.
Ko me za ka yi a duniya, wallahi niyya ce farkon aiki, sannan kuma niyya ce za ta baki percent ɗin aikinki.
Gaskiya, gaskiya.
Ko wa'azi za ka yi kace bari idan a ce na iya, to wallahi niyyar ka shikenan.
Haka ne.
Ana cewa kin iya kwarma a faɗa ko ma a kwana ana faɗa, shikenan baki da komai a gurin Allah.
Mm.
Baka da komai.
Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi.
Baka da komai. Ita niyya ita ce dama mai rusa aiki, kuma niyya ce mai tabbatar maka da aiki.
Mm.
Shi yasa dan adam da muna da tunani da abin da za mu yi a duniya, wallahi mu fara tsantsance niyya.
Mm.
Ko kyauta zaki ki fara cewa Allah dan zatinka. Ko da ma wani yayi bekin shi kenan.
Mm.
Ko da ma kin yi gaba zuciyar taki kin san shedan zai iya dan shigo ya ce to bari dama ga wance can bari ta ƙara so, sai ki ce to misali.
Haka ne. Mm. Haka ne, haka ne wallahi.
To amma a baya ai dama ke kin ce dan Allah. To nan dan Allah da kika riga kika faɗa, to kin share hanya.
Mm. Allah dan kai. Eh.
Yau kin share hanya, ba kin ce dan Allah ba, to shikenan ba abin da zai bata miki aikin ki.
Mm. Mm. Mm.
Amma maganar maƙwabtaka a ce ana yi abubuwa na riya, wannan bai yi ba.
Mm.
Kuma kin san ma abin da zai kawo musu rikici ma, ko kuma abin da zai kawo damuwa ma, saboda wani ya fi wani.
Mm. Mm. A gurguje, wani kira zaki wa al'umma don ganin kyautata mu'amala da maƙoci?
Akwai wanda ya fi wani.
A gurguje.
Na'am. To kiran da zan yi dai sai dai in ce a ji tsoron Allah.
Mm.
Kuma duk abin da za mu yi dan da dai na faɗa a baya, a zauna lafiya, sannan kuma a ji tsoron Allah, kuma a yi abu dan Allah. Yau shikenan abin da zan faɗa.
Mm. To sai ya dake masu kallon mu da sauraron mu sallama.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu da sauraron mu, a madadina ni Saratu ‘Yan Babaji da na gabatar da shirin da kuma gidan Unity TV nake cewa mu tara a gaba idan Allah ya kai mu.